Wannan ana ba mu labari ne cewa abin da ke cikin sammai da kasai sun yi tasbihi wa Allah. Sabbaha fi'lu madi, kamar yadda ya zo a wani waje, yusabbihu lillahi, suna yin tasbihi wa Allah. Mu da muke raye kenan, domin waɗanda suke cikin kabari sun riga sun tafi. Waɗanda suke raye, wannan ya gwada aikin da ake ciki. Yusabbihu lillahi shine wanda za a kira shi present continuous, wato ana cikin yinsa kuma yana gudana. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da kasai suna yin tasbihi wa Allah. Kamar yadda a can baya aka ambata mana, fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma, ko sabbih isma rabbikal a'la. Asali sabbih umarni ne aka bayar, to amma saboda akwai alif da lam a gaban wannan umarnin, fil amr, shi yasa maimakon ɗaurin ya bayyana sai bai bayyana ba, sai ya koma kisra, saboda alif da lam da yake gaba. Sabbihis, sabbihis, alif da lam ko sukuni ko ɗauri. Isma, wannan alif ɗin baya tashi, haka ake kawo shi, saboda a larabci babu ainihin kalma mai ainihin harufa guda biyu, yana da wahalan faɗa. Mai harufa guda biyu, in ka ga kalma mai harufa guda biyu, to akwai wani abin da ya ɓuya, kaman ism, ainihin sam, suna, sai aka sa masa alif, shine sabbihis, saboda ɗaurin nan. Amma ba domin ɗaurin nan ba, sai dai a ce sabbih, ka yi tasbihi, kamar yadda makaranta jiya. Mutum ya zo ruku'u zai yi tasbihi wa Allah, mutum ya zo sujada zai yi tasbihi wa Allah, lokacin da mutum ya idar da sallah zai yi tasbihi wa Allah, subhanallah ko 33 subhanallah, ko 25 subhanallah, ko yayi 10 kamar yadda aka samu bayani, ko kuma 11. Idan mutum zai kwanta zai yi subhanallah 33, ya hada da sauran subhanallah walhamdulillah, akwai wallahu akbar, ko kuma kana zaune haka subhanallah subhanallah, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko ma subhanallahi kawai ka fada. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya kammala aikinsa ka kaf gaba ɗaya, da mai Allah ya masa umarni? Da tasbihi. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai Allah ya ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kai tasbihi tare da gode ma Ubangijinka, kuma ka nemi gafaransa. Abubuwa guda uku. Ya sana na Aisha radiyallahu anha take cewa tun daga saukan wannan sura a ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ya zo ruku'a ko sujada, me yake faɗi? Subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. Shi yasa aka ce ko wannan ka ɗauka yana da kyau, musamman ma idan mutum ya yi ritaya. Ai in kai ritaya daga aikin gwamnati shekara 60 ko 65, in wanda ake kaiwa 70 ne, ka kai shekara 70 kana aikin gwamnati, shekara 35 kana aiki, ko shekara 40 a ainihin aikin, a rayuwa kuma 65 ko 70. To kaga idan Allah ya kai ka wannan wurin, ba wai ka damu da garatuti da fenshin ba, a'a, ka damu da istighfari saboda cuwa-cuwan baya. Eh, baba ya tanka ko?
Eh, ya shiru ba.
To ai haka ma ɗan kasuwa, lokacin da ka zo kana hada-hadan kasuwanci har Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka tsawon kwana, ka zo ka bar harkan kasuwancin ko ma ba za ka iya ba, to ka kama subhanallahi, tasbihi da istighfari. Saboda mai yiwa a baya akwai algus, akwai alkadi'a, akwai alkhilaba, Akwai cuwa-cuwa iri daban-daban. To amma in ka cika da tasbihi da istighfari, to ranar tashin alkiyama sai ka samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kaga a taƙaice yana gwada mana cewa duk wanda ya tsufa shi ya fi cancanta ya riƙe tasbihi. Duk wanda ya tsufa shi ya fi cancanta ya riƙe istighfari. Saboda Allah ta'ala innahu kana tawwaba. Duk laifin da kai, Allah mai yawan tuba ne, Allah ya gafarta mana.